Samun Malam Musa a wannan yankin abin alfahari ne ga duk wanda ya kwana a Tudun Wada. Abin alfahari ne ga duk wanda ya kwana a Kaduna South. Abin alfahari ne ga duk wanda ya kwana a Najeriya da Najeriyar gabaki ɗayanta. Kai, duniya ma, Malam Musa samun sa abin alfahari ne. Gashi ɗan adam ne irinmu, zai iya daidai, zai iya kuskure. To amma duk alkhairin mutum zai shekara 100 yana alkhairi, ran da ya kuskure ɗaya, sai wannan kuskuren ya shafa mene? Alkhairi. To wallahi mu ma sai mun gyara, sai mun gyara. Malam Musa ba annabin Allah ba ne, ko annabi ne? Ba mala'ika ba ne, ko mala'ika ne? To don Allah, inda Malam Musa ya daidai ko baka son sa, ka ce yayi daidai. Inda ya kuskure, dan adam ne, zai iya yi, ce yayi kuskure. Allah ka dacar da mu. Daga ƙarshe, 'yan uwa al'ummar musulmi, kun ga halin da muke ciki a wannan ƙasar? Kun ga wannan halin da muke ciki? To fa dole sai mun dawo cikin taitayinmu. Wannan musibar da Allah ya jarrabe mu ta satan mutane da ta'addanci, wallahi sai mun makan mu gyara fa. Waɗannan mutanen da ake ta jingina ma wannan laifin ba Fulani ba ne? Jama'a, ku dinga ba ansa mana. Da Allah, Fulani da wa aka san su? Da wa aka san su? Idan an tashi kira ma me ake cewa? To wallahi idan muka yadda aka karar da Fulanin nan, sai suwa? Sai mu, sai mu. Kuna kallo fa, ba inda ba mu zagaya a ƙasar nan muna Muslim Muslim ticket. Mu muka yi tallanta kuma ba mu taɓa da na sani ba. Ni ban taɓa da na sanin tallan Muslim Muslim ticket ba, wallahi ban taɓa yi ba, saboda addini na addinin me? Addinin Musulunci ne. Amma yau suwa suke shan wahala a ƙasar nan? Ba kuma ansa ba jama'a. Mu ne muke shan wahala. To kuma wannan wahalar ba za mu jingina ta da Muslim Muslim ticket ba, domin kafin zuwan Muslim Muslim ticket din ma muna ji a jikinmu. Uzina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma ji'tana. Tun kafin su zo ake cin ubanmu. Yanzu kuma sun zo, abin kuma dora daga inda aka tsaya. Ku kashe, ba za a hana ni jawabi ba, ba za a hana ni jawabi ba. In har kafiri bai ji kunyar tallan kafirci ba, jama'a, mu musulmai za mu ji kunyar tallan musulunci? Wallahi ko gobe musulmi ya ɗauko musulmi sai mun zaɓe shi. Ko gobe musulmi ya ɗauko musulmi, wallahi sai mun zaɓe shi. To muna roƙon Allah ya sa musulmin ya ɗauko musulmin ƙwarai, kar mu je mu kwaso da baya da baya. Kun san a tarihin duniya ban taɓa jin ƙasar da aka ce wai ba a ma san inda shugaban ƙasa yake ba sai Najeriya. Duk da Allah ya bayyana mana shi, an ce jiya ya dawo ko? Jiya ne aka ce ya dawo shugaban ƙasan ko? Ko ba tabbas? Allah ka bayyana shi. Ya Allah ka bayyana Asiwaju. Ya Allah ka bayyana Asiwaju. Ubangiji ka sa a gan shi. Idan kuma rashin ganinsa shine alkhairi a gare mu, Ubangiji Allah ya tabbatar. Ya Allah, in dai rashin ganinsa shine alkhairi, Allah ka tabbatar. Ba alheri muke nema ba jama'a? Ya Allah, in dai bacewarsa shine alkhairi, ya Allah, Allah ka sa haka. Idan kuma ganinsa shine alkhairi, Allah ka sa a gan shi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sakon da nake so zan isar shine, in har za a iya sulhu da 'yan Neja Delta da 'yan wa, to ba makawa dole a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'addan. Wallahi tallahi dole a yi sulhu da su. A dawo, a dawo kan maganar gaskiya. Wannan fa tsadar abincin da kuke gani jama'a fa ba wani abu ya haifar da shi ba fa, rashin noma ne. In mutanen nan za su bari dajijjikan nan a yi noma, duk wanda zai yi tsadar ma ya yi, za a bashi da kayansa. To ka je ka tsuguna, an sure ka, gobe ka koma. To don Allah jama'a, duk wani wanda yake faɗa a ji, mu muna roƙo a kira mutanen nan, tunda dai abin ya zama fim, fim ne. Yau a Najeriya dai a ce ɗan ta'adda ana kawo mai makami a jirgin sama, wala ban ga amfanin Air Force Base ba, wala ban ga amfanin ta ba. A A ce duk sojojin Najeriya yadda ake yaban su, sun ba da gudunmuwa a Sierra Leone, sun ba da gudunmuwa a Sudan, sun ba da gudunmuwa a ina, amma kiri-kiri yanzu ba za ka iya bin hanyar Birnin Gwari ba, Katsina ba ko ina za ka shiga ba, Zamfara ba ko ina za ka shiga ba. Kai, a zo a yi sulhu da waɗannan mutane. Alaramma, wa in janahu lissalmi fajnah laha.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah madaukakin sarki, abinda Qur'ani ya ce da mu, wa in janahu lissalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan an karkata zuwa ga sulhu, to mu ma mu karkato kuma mu dogara gawa. Wane ne ya ba su ikon yin ta'addanci, suke satan jama'a, suke kashe su? Wake da ikon ya hallaka su su daina wannan ta'addancin? Wake da ikon ya shiryar da su su tuba su daina wannan ta'addancin? To muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah kuma ya tabbatar da wannan sulhu. Ina kira ga ministan tsaro, a Dr. Bello Matawalle, Dr. Badaru Talamis, akwai wannan dan Fulani na Yola, ya sunan shi? Nuhu Ribadu. Ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku da shugaban sojoji da na 'yan sanda da na SS da waye, a zo a zauna a teburin sulhu a kawo ƙarshen wannan bala'in. Tunda dai wannan fim ɗin iyakar shi arewa, to mu 'yan arewa mun yadda a yi sulhu don mu zauna lafiya, ko ba mu yadda ba? Jama'a, in dai za mu zauna lafiya, sulhu da waɗannan mutanen matsala ce a gare mu? Allah maɗaukakin sarki, ka tabbatar da wannan sulhu. Wannan ba waɗannan bayan Allah da suke wannan ta'addanci, Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su amsa wannan kiran, wannan sulhu, bi rahmatika ya arhamar rahim.